Ni dai a iya sani na, babu wata alfashan da masu aikata ta ba sa jin kunyan bayyana kansu a ko'ina, ba sa jin kunyan aikata ta a ko'ina kamar lesbianism, al'amarin maɗigo ɗin nan. Yan uwa, a yi haƙuri, kar a ga kamar mun cika magantuwa akan wannan al'amari. Wato kullum mutum yana magana ne akan abin da ya dame shi, domin wannan abu ya shafe mu in one way or the other. Matuƙar kana da ƙanwa mace, ko kana da yaya mace, ko kana da ‘yar uwa mace, wannan abu ya shafe ka. Sannan wannan al'amari yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo fushin Ubangiji. Shi kuma fushin Ubangiji idan ya sauka, yana bin kan mai uwa da wabi ne. Allah Ta'ala yana cewa: "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Saboda haka ƴan uwa, wannan al'amari mun daɗe muna magantuwa a kansa. Dole mu tsaya mu fahimci menene ke kawo waɗannan al'amura, kuma wace hanya za mu magance shi, saboda abu ne, cuta ce da take damun mu gabaki ɗaya. Kwanaki akwai wani program da na yi attending, wato a round table ne muke zaune, akwai wata mace a kusa da ni, sai na ga kaman tana bacci, tana gyangyaɗi. Ashe ba gyangyaɗi take ba, kaman an ce in duba ƙasa, sai na ga wata mace a kusa da ita tana shafa mata kataranta, ita kuma sai lillinshe idanu take. Da na daka mata tsawa, wallahi yanda ka san mai bacci an tashe shi, haka ta firgigib ta miƙe. Ka duba fa, a cikin al'umma, amma ba su ji kunya aikata wannan al'amarin ba. Akwai yaran da abin ya kai ga hatta a wuraren da ake koyar da addinin Islamiyya. Akwai islamiyyan da malami yana zaune yana koyar da yara karatu, ma yara da hijabi waɗanda shekarunsu bai ma kai 20 ba. Ɗaya ta yi haka, ashe ta zura hannunta a hijabin ɗaya, tana mata, tana taɓa mata mama. Can sai aka ji ɗayan ta yi wani gwauron nishi. A nan malamin ya gane halin da ake ciki. Jiya barista yake bani labarin wasu yara same a islamiyya ɗin, a cikin banɗaki na islamiyya aka kama su tumbur haihuwar uwarsu da ubansu suna aikata wannan al'amarin. Suna iface-iface ma suke yi, aka jiyo su, har aka zo kansu ma ba su san an zo kansu ba. Wannan wani irin bala'i ne? Abin ya wuce hankali, domin in a hankalce ne al'amari ne sha'awa, mace tana neman sahihin namiji ne, namiji kuma yana neman wato balagaggiyar mace. Amma daga lokacin da tunanin mace ya koma kan ‘yar uwarta, tunanin namiji ya koma kan ɗan uwansa, to akwai mental issue a cikin al'amarin. Akwai mental issue, dan abin ya wuce hankali. Hatta al'amarin masu wannan raping ɗin, ƙaramar yarinya da kaza, duk akwai mental issue. Kuma abin da ya kamata a ce mun tsaya mun kalle shi kallo na tsanaki, mun bi duk hanyoyin da ya kamata domin mu daƙile sa. Al'amarin nan yana faruwa a society mu ne, a society da suka yarda da Allah, suka yarda da manzansa sallallahu alaihi wa sallama, suka yarda da Qur'ani, suka yarda da wuta, suka yarda da aljanna, suka yarda da mutuwa, suka yarda da kwanciyar kabari, suka yarda da hisabi, amma haka ake aikata wannan alfasha dare da rana. Wannan alfasha tana ɗaya daga cikin alfashan da take yaɗuwa a cikin mutane ƙwarai da gaske, kuma ba tare da mun sani ba. Saboda haka, miji kake, uba kake, wa kake, ƙani kake, ka sani cewa waɗannan bayan Allah da ya not safe. Akwai buƙatar we need to be very vigilant akan wannan al'amari. Dole sai mun tsayo tsayuwar daka wurin tackling wannan issue ɗin, saboda mu yake cutarwa. Yana cutar da mu a tarbiyya, kuma yana cutar da mu a kawo fitintunu da muke fama da su. Hatta irin wayannan matsanancin rayuwa, wallahi yana ɗaya daga cikin irin wayannan al'amuran da muke fama da su. Ana cewa wato da yawa wannan ɗabi'a ta fi yawa a cikin matan aure. To matan auren sai a ce da wa suke yi? Su kuma da 'yan mata suke yi. Ita kuma budurwa in ta fara issue ɗin, ita matar aure kila gobe an jima kila mijinta in ya sadu da ita za ta iya ɗaga ƙafa for a while, amma ita budurwa ba ta da kowa. Za ta yi yau, ta yi gobe, ta yi jibi, yadda ka san cin abinci haka suka mai da abin. Sannan mun zo mun tsawwala al'amarin auren nan, mun kawai muna gana wa junanmu azaba, daga mazan har matan, daga iyayen mazan har iyayen matan, duka kanmu muke gana wa azaba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ubangiji bai dora wa rai sai abin da ya san za ta iya. Mun zo mun sanya fitintunu a cikin ibadar auren nan. Auren ya gagara wa mazan, ya gagara wa matan. In ya kake da ita zaka aurar da ita, ka dinga firgita, kana ta ɗagawa. Kai ma namijin in zaka yi, an sa wato duk abin da shari'a bata dora mana ba mu ka sanya wa kanmu. Amma da mun ɗauki abin da sauƙi, mun ɗauki abin a matsayin ibada, ba a matsayin gasa ba, ba a matsayin abin kece raini ba, ba a matsayin abin da za a dinga ba da labari ba. Wallahi daga cikin abubuwan da Allah Ta'ala ya yi alkawari zai taimaka wa wanda zai yi. Babu abin da yake dole akan Ubangiji, amma Ubangiji ya wa kansa alkawarin cewa sai ya taimaki duk wanda ya yunƙuri yin aure Da niyyan ibada dan ya kare kansa. Annaki yuridul afaf yana ɗaya daga cikin wanda Allah ya yi rantsuwa wallahi sai ya taimake sa. Ka gani, ka ɗauki wannan tsarin, ka ga in Allah ta'ala bai taimake ka ba. Amma wurin akwati an ba wa namiji azaba, shi ma uba wurin kayan ɗaki an ba shi azaba. To dole al'auren ya yi tsada, mu kasa affording, dole waɗannan iskance-iskancen su yawa a cikin al'amarinmu. Saboda haka ‘yan uwa, yana da kyau mu tsaya mu kai wa kanmu gaskiya, mu tsaya mu kalli al'amarin nan. Wani abubuwa, wani ƙofofi ne muka buɗe suke kawo mana waɗannan al'amura? Sannan wani hanya za mu bi domin mu daƙile wannan al'amarin? Domin gyaransa gyaranmu ne, lalacewansa ƙara lalacewanmu ne. Saboda abin nan duk ya shafe mu, ya shafe ka, yadda ko baka yadda ba ya shafe ka, kin yadda ko biki yadda ba ya shafe ki. Saboda haka yan uwa, mu tsaya mu kalli wannan al'amarin da ido na basira, sannan mu ɗauki matakan da ya dace, sannan mu ci gaba da addu'a, muna neman taimakon Allah ta'ala ya shiga mana cikin wannan al'amarin, ya shirye mu gabaki.